Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shine ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su yi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban, ƙwararru, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake ɗan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda yau za mu tattauna muhimman batutuwa da suka shafi tsaro da kuma siyasa da dai tattalin arziki. Idan lokaci ya samu, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Kafin mu je ga bakon namu, za mu je wata rabin lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai rana sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, muna ba ku haƙuri da rashin farawa kan lokaci. Wannan ya biyo bayan wasu abubuwa ne suka sha ƙarfin mu, tare da fatan za ku gafarce mu akan haka. A yanzu kam shirin zai fara gadan-gadan. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, bari mu fara da matsalolin harkar tsaro a abin da ya shafi wato a tattalin arziki, zamantakewa da duk wani abin da idan aka ce tsaro, tsaro ya ɗauki nauyin komai. Idan muka kalli yadda wasu 'yan bindiga, duk da ma dai babu wata ƙungiya da fito ta yi ta ɗauki alhakin sace 'yan makaranta daga wato 'yan makarantar mata daga can jihar ta Kebbi, akalla su 25. Satan ɗalibai a wannan ƙasa ba wato ba farau ba ne, ba wannan shine farko ba. An yi haka a jihar Borno, wato 'yan matan Chibok, an yi haka a jihar Yobe, an yi haka a wurare daban-daban, wadda kuma a jihar ta Borno a sanyin safiyar na an waye gari da yawon wani bidiyo da yake ta yawo a shafukan sada zumunta na kashe wani janar soja a jihar ta Borno. Bari mu fara da batun magana sace 'yan matan Chibok, 'yan mata na makarantar a jihar Kebbi. Shin ya kalli wannan al'amari?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato Abdul Fattah, harkan tsaro a ƙasar mu ta Najeriya ko a lahiyar Afirka, kullum muna neman abun da zai kawo sauƙi, amma sai muke ganin kamar ƙara taɓarɓarewa yake yi. Abun mun kasa gane yadda yanayin yake. Shin laifin na gwamnati ne ko na jami'an tsaro ne ko kuma laifin na al'umma ne? Sai ka rasa gane daga ina ma abun yake faruwa. In ka duba yanayin yadda ake ƙoƙarin kassara harkan ilimi ta hanyar sace-sacen ɗalibai, wato in ka zauna ka natsu ka duba, za ka gani cewa kamar wani mission ne ake shigo da shi daban na ƙoƙarin yadda za a hana arewacin Najeriya yin karatu. So amma kuma gwamnonin da ke kai su kuma sun kasa fahimta ko kuma sun kasa ganewa ne da ya kamata a ɗauki mataki a kai, shi yasa ake barin komai yake tafiya yadda suke so. Ta ya za a yi wa'annan 'yan ta'addan nan? Ya kamata a ce an kawo ƙarshen su by now, amma a ce wai har yanzu shekara kusan 10 ko 20 da wani abu zan ce daga fara wannan abun, ana fama da abu ɗaya har yanzu. Haba, ya kamata a ce an kai ƙarshen wannan abun ba zuwa yanzu ai. Bai kamata a ce wai a ce akwai waɗansu ƙungiyoyi ko kuma 'yan ta'adda da za su zo su yi mana tsaye a wuya a ƙasarmu ta Najeriya, wai da za su hana zaman lafiya a Najeriya ko kuma har su hana zuwa makaranta. Yanzu in ka duba duka arewacin Najeriya, da wuya ka samu Makarantar gwamnati ta kwana, ta sakandare ta kwana, da wuya ne ka tarar da wannan. Duk an riga an janye ɗalibai, an mai da su ma dai. Kaga babu zancen ilimi kenan. Ilimin da yadda aka same shi kawai an same shi kawai, babu wani yadda za a zauna a ce an samu sahihan ilimi wanda ya kamata, wanda ya wadata.
Ko ingantacce.
Kuma a yawanci ana samun ilimi a makarantun kwana ne. An fi fitar da ɗalibai wanda suka ƙware, wanda suka zama hazaƙai a ɓangaren karatu. Yawanci an fi samun a wajen. Amma yanzu kwata-kwata arewacin Najeriya babu wannan. So dole ne gwamnatin tarayya da jami'an tsaro da kuma gwamnatin jihohi su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su zauna su fuskanci abin nan a lokaci da ya zo ƙarshensa. Yawwa.
Menene ra'ayinka na shigowar ƙasar Amurka misali ta yaƙi wa'annan 'yan ta'adda?
To, shigowan Amurka Najeriya, na farko tukunna ba Amurka ba wai shigowanta ne problem ba. Me take so ta haddasa ne problem ɗin. Amurka tana da nata manufan.
Manufar.
Ai ƙasashe biyu ne ta ƙudiri niyyar shiga. Venezuela da Najeriya. Venezuela da Najeriya, Venezuela ita ce take da largest production na crude oil a duniya. Sai a Afirka kuma, ko in ce a duniyan ma, Najeriya ita ce ta uku ko ta huɗu. So kaga alama ba wai zuwan dakatar da 'yan ta'adda ne problem ɗinta ba. In ka duba ƙasashe irin su ƙasashen irin Libya, irin su Iraq, in ka duba yadda suka Amerika ta shigo.
Ga su Sudan, ga Egypt.
Yawwa, gaji shigowanta ba alkhairi ba ne ba. Ta zo ne ba ta zo domin gyara ba ne ba, ta zo ne domin ta kafa nata bukatun da take so ta yi. Za ta zo ta tarwatsa muku ƙasa, ta zo ba ta yi abin da ya dace ba, ta zauna ta kwasan muku ma'adanai. Ta gama kwasa ta tafi ta bakku a cikin tashin hankali. Yanzu menene a Iran? Iraq, har gobe Iraq na cikin tashin hankali. Menene a Libya? Libya har yanzu tana cikin tashin hankali. In ka duba a Afghanistan, har suka gaji suka kwashe har yanzu. So duk ƙasashen da Amerika za ta je ta ce zana za ta kawo ɗauki a wajen, ɗaukinta ba mai alkhairi ba ne ba. So ya kamata mu zauna mu fahimci menene ya kamata. Wayannan mutane za mu iya daƙile su a cikin ƙanƙanin lokacin an ga dama. In ba a ga dama ba kuma, haka za a rinƙa mai da abin siyasa, ana kashe mutane. So in ba an fita daga cikin harkar siyasa ba, to ba za a taɓa samun sauƙin abin nan ba.
To honorable, wasu hanyoyi za a bi domin ganin cewar an kawo wannan ƙarshe? Ina gizo ke saka? A iya cewa kasawar gwamnatin tarayya ne, kasancewar dukkanin wani hukumomin tsaro umarni daga gwamnatin tarayya suke karɓa ba na jihohi ba? Shin ko kuma matsalar daga al'umma ne ko kuma dai daga gwamnonin jihohi ne?
Wato za mu koma baya, za mu yi magana kan demokradiyya tukunna. Ummul haba'isin wa'annan matsalolin shine demokradiyya. Yanayin demokradiyyarmu da muke gudanarwa ba demokradiyya ce wacce ta cancance mu ba. Ba demokradiyya ce yadda ya kamata a yi ta ake yin ta ba. Demokradiyyan kama karya ne, gwanda mulkin soja da irin demokradiyyarmu da muke yi yanzu. Saboda haka dole ne za ka ga ana yin amfani da jami'an tsaro ana musgunawa wani ko gwamna ko wani abin da yake kai, domin shi gwamna bai da alhaki, bai da iyaka, bai da yadda zai yi da su ya ce musu ga yadda za su yi.
Fararen hula.
Kwanaki akwai bidiyon da ya rinka yawo na gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare da yake nunawa, yake faɗan cewa duk bayanan da ya kamata a yi ya ba da, kuma duk inda yan bandit ɗin nan suke shigowa yana kallon su a wayansa, duk hanyoyin da za su shigo yana kallon su a wayansa.
Amma bai da ikon da zai iya cewa soja ko 'yan sanda ku je ku kashe su, sai an bashi da umarni daga sama. Kaga ba son karar da abun ake ba. An yi politicizing din abun ne, an mai da shi siyasa. Shi yasa na ce maka siyasar mu tana da problem. Siyasar mu ba ana yin siyasa ne domin ci gaban talaka da al'umma ba. Suna yi ne siyasa su domin ci gaban kansu da kansu. So in ba mun canza tsarin siyasar Najeriya ba, ba za mu samu abin da muke so ba.
To kana nufin rashin ingancin demokuraɗiyya shine ke haifar da sauran matsalolin ƙasar nan?
Sosai, shine kan rashin ingancinsa ne.
Na'am. To ba ka ganin batun maganan rashin aikin yi watakila zai yana iya taka rawar gani a wajen?
Ai duk rashin aikin yi ya faro ne daga farkon da harkar siyasa. Siyasa ita ta taɓarɓarar da hanyar neman aikin, saboda ba a mu ɗora siyasan akan turbar da ya kamata ba.
Na'am.
Amma ya kamata, abin da ya kamata mai neman aiki, in ka gama makaranta akwai portals ɗin da za ka je ka yi, ko kai ɗan waye ne ko kai waye ne, ya kamata ka bi wannan due process ɗin. Amma saboda siyasanmu ba siyasan gaskiya ba ne ba, a lokacin da za ka ga an yi publishing ɗin za a ɗauki aiki, to ina tabbatar maka Abdulfatah, an riga an gama ɗaukan aikin, an riga an gama ɗaukan aikin, an ɗauki 'ya'yan da waɗanda za a ɗauka, an ɗauka, an gama komai, an gama documentation tukunna. Sai a cikin mutum, in za a ɗauki mutum 1000, sai a fito da portal ɗin a wa mutum 10, sai a ce an fito da shi an watsa shi a abin nan, a yanar gizo.
Subhana.
A lokacin sai ka tadda mutum sama da miliyan 1 ko miliyan 2 sun yi applying a wannan akan abin nan vacancy na mutum 10.
Na'am.
Bayan wancan 990 an riga an ba wa 'ya'yan masu maiƙo. Ka gane? Wannan guda 10 su ne za a yi publicizing a ce za ana nema. To a cikin wannan mutum 10, ɗan waye da waye za a ɗauka? A nan ma mutum 10n wanda za wani na da hanyar, wani na da hanya, wani na da hanya, haka za ka gani.
Subhana.
So ba abin abun tsarin da ya kamata.
Na'am.
Kuma dole ne gwamnati sai ta tashi tsaye, ta canza garan bawul ɗin iliminta, ta mai da hankali cewa wajen koyon aikin dogaro da kai ya fi mahimmanci bisa ga neman aiki ga gwamnati. Sai mutane an juyar musu da hankali sun gane hakan tukuna, sun fahimci hakan hakan ne kafin su san cewa ilimin da suke yi ba suna yi ne domin su samu aikin gwamnati ne kaɗai ba.
Na'am.
Suna yi ne domin su dogara da kansu da kansu, su koya, a koya musu sana'o'in yi domin su dogara da kansu.
Na'am. Sace ɗalibai, kamar yadda muka faɗa tun a shimfiɗan farkon cewar ba abu ne na farko da aka fara sha ƙasar nan ba.
Yawwa. Tabbas.
Shin akwai abin da za a iya yi wanda za a magance faruwar haka nan gaba? Watakila kamar ba a ɗaukan darasi kan abin da ya faru a baya.
Wato Abdul Fatah, sace ɗalibai tun daga na Chibok da aka yi ya kamata ya zama mana izina, ya zama mana darasi, ya zama mana makullin da za mu gane cewa ga yadda ake, ga yadda ya kamata kuma mu yi. A sace ɗaliban da aka yi, da ake yi, wato wani lokacin in ka duba, kamar yadda na faɗa, sakacin gwamnati ne. Sakacin gwamnati da kuma jami'an makarantan.
Na'am.
Akwai yiwuwan ana da information irin wannan zai iya zuwa ya faru, amma ba a ɗauki mataki da wuri ba. Kuma duk irin wannan in ka duba ka bincika, sai ka ga jami'an 'yan sanda na farin kaya sun riga sun yi faɗa irin wannan abun. Sun ce akwai yiwuwar abu kaza zai iya faruwa, saboda su suna da information first one wanda suke jiyowa kafin ma kowa ya ji.
Na'am.
Sakamakon saboda su 'yan sandan farin kaya ne, suna mu'amala a cikin dukkan wayannan ɓata garin kuma sun san da su.
Na'am.
So in sun ba da ba'asin, amma ba za a ɗauki mataki ba. Wayansu kuma suna ko suna mai da abin kasuwanci ne, Su gwamnonin ko kuma abin nan ɗin, in an yi maka domin za a kawo maka tallafi, a kawo maka ɗauki, a kawo maka jaje, a kawo maka wannan, ban san irin wannan abun ba. Ya kamata su duba su gani, in 'ya'yansu ne wannan abun ke iya faru da su, za su bari gobe ya sake faruwa da su? Ba su bari ba.
Gaskiya ne.
So yadda suke son 'ya'yansu su kuma suke jin daɗin 'ya'yansu kuma suke son su, za su ji zafin in su ne aka ɗauka.
Na'am.
Haka su ma iyayen wa'annan suke jin zafi, za su ji raɗaɗin wannan.
Na'am. To wannan haka yake fa bari mu dan je hutun rabin lokaci alabashi da muka dawo kuma shirin zai ɗara.
Yawa.
Masu kallon mu, shirin siyasar mu aikin da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗara. Nan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar ma da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da tattaunawar namu take kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka Abdul Fatah.
To alhamdulillah, mu leƙa jihar Borno mu je mu ga ibtila'in da ya faru wadda ya kai ga su a 'yan tada ƙayar baya, 'yan ƙungiyar Boko Haram ko kuma ta ISWAP suka yi kirarin ɗaukan nauyin alhakin kashe, wato yi wa wasu sojojin Najeriya kwanton ɓauna, wadda hakan ya kai ga rasa wani janar ɗin soja. Shin me za ka yi cewa kan haka?
To, Abdul Fatah, wannan abun tun kwanaki da shi gwamna Zulum ya fito ya fara faɗa, yana faɗan cewa wannan 'yan ta'adda sun fara regrouping ɗin kansu suna dawowa, kuma yana da tabbacin suna dawowa da ƙarfi da in ba a yi hankali ba sai sun fi na da. Aka yi ta ƙaryata shi, har da ministan yaɗa labarai ya yi ta ƙaryatawa. Mun yi magana akan hakan, muka ce mai gida shi ya san inda ɗakinsa yake zuba. Kai da kake waje da watakila baka taɓa zuwa jihar ba ma, bai kamata a ce ka ƙaryata ba domin kana neman wajen zaman cin abinci. So ya kamata a ce an ɗauki mummunan mataki, an ɗauki hanyoyin daƙile waɗannan mutane tun kafin su ɓallo cikin gari. Domin kashe sojojin nan da hadda janar ɗin soja a ciki ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba.
Na'am.
Wanda a yanayin da ake ciki har su kai ga wannan samun nasara, so kasancewa shirin da suke yi ba ƙaramin shiri ba ne ba.
Na'am.
Kuma ya kamata a tashi tsaye a duƙufa a nemi maslaha.
Na'am.
Kuma ina kira ga dukkan gwamnoni, kada su dogara wai da abin nan jami'an tsaro kaɗai da abin nan. Ya kamata a yi waiwaye. Aka ce waiwaye adon tafiya.
Ƙwarai da gaske.
Mu koma, ba wai haramun ba ne ba. In abu ya tiske ya tirke, a koma ga Allah. Mu koma waɗansu al'adunmu na gargajiya na mutanen da.
Gaskiya ne.
Mu koma mu zaƙulo. Lokacin da na san cewa lokacin ana ba mu labari jiha ta Gombe ba a cinta da yaƙi.
Na'am.
Duk wani wanda zai zo da yaƙi ko da wani abu da zai shigo garin, komawa ruwa yake yi. Shi yasa muke kaman cikin kududdufi. In kaga Gombe, cikin kududdufi take. Rafi yake komawa ya zama katon teku.
Ya ta zagaya ya rasa inda zai
Ka rasa ma ina kake. So kaga wani lokacin mu muna maganan civilization, civilization, ai wannan kaza, wannan kaza. To in har civilization din ya ƙi bamu abin da muke nema, so dole ne mu koma baya a zamanin da ba mu samu civilization din ba, mu koma mu yi na gargajiyan domin mu samu sauƙin al'amari, domin sauƙi shine muke nema. Yawwa.
Na to baya ga haka, mu kalli haila yau, mu kalli birnin tarayya Abuja, inda a kwanakin baya, makon da ya gabata, aka samu wato a musayar yawu tsakanin ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da wani matashin janar din wato janar din soja, wani matashin soja na wato rundunar sojin ruwa na Najeriya. Shin ya kalli wannan al'amari da kuma makomar dimokuraɗiyyar ƙasa da kuma abin da ya kalli yadda abin ya wakana tsakanin shi minista da kuma wannan matashin soja?
To Abdul Fatah, na kalli bidiyon nan, na sake na kalla, na kalla, na kalla, har gobe na kallon bidiyon nan, sakamakon wata irin zuciya da Allah ya bani. Lokacin ina primary school, tun ina primary school burina in zama soja. Har na ga na shiga makarantar secondary school, na je makarantar 'yan sanda, but hankali na duka na ya karkata. Ina so in zama soja. Duk waɗansu mate ɗina da zaka tambaya a lokacin muna makarantar secondary school na soja na Minna, za su gaya maka ni kawai dressing ɗina ana yin na 'yan sanda, ni na soja da ke yi. An yi fama da ni, an yi fama da ni, amma hakan ya citira. Saboda ni ina ganin kawai na fi ƙarfin in yi ɗan sanda, kawai soja ne ni, saboda irin zuciyar da nake da shi. So Allah da ikonsa, mahaifina ya zo ya tirsasa ne, ya ce min baka isa kai soja ba saboda yanayin zuciyanka, in kai zuciyanka za ka iya salwantar da mutane ba tare da wani abu ba. So Allah da ikonsa na ci gaba da addu'a, muka ci gaba da addu'a da mu da shi duka, har Allah ya sauya min hanya.
Tunani.
So abin da Wike demonstrating a ranan ya tabbatar min da anti-democratic system ne shi. Anti-demokradiyya yake yi, ba demokradiyya yake yi ba. Kuma ya kamata a ce mu mu fahimci menene bambancin soja da civilian. Akwai bambancin soja da civilian. Bambancinmu akwai gap, akwai distance sosai. In har babu soja a ƙasa, ni da kai da shi ɗin ba za mu iya kwanciya mu bacci ba, saboda territory mu buɗe take, za a samu external attack daga ko'ina, za su iya zuwa mana a koda yaushe su mamaye mu. So wannan abun da aka yi, wannan abun da aka yi bai kamata ba, bai dace ba, bai nuna dattaku ba, bai nuna halin mutunci da mutuntawa ba. Daman shi asalinsa ba mutumin mutunci ba ne ba, kuma bai san mutunci ba, bai gaji mutunci ba, bai san inda ta inda mutunci ya fito ba ma. Bai san ta ba. Ɗan giya ne, shahararren ɗan giya ne, ɗan ta'addan siyasa ne, bai san hanyar mutunci ba. Halin shi kenan. A ranan abin da ke faruwa, ni da ni ne sai dai a harbe ni a wajen, amma wallahi sai na harbe shi.
To honorable.
Wallahi tallahi, ka ji na rantse, ba wani abu.
Ta ai doka ya baka
Wallahi, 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 ka ji na rantse maka ko, wallahi da ni ne a wajen a wannan lokacin, da ni ne, wallahi tallahi sai na harbe shi, sai dai ni ma a harbe ni a wajen.
To Lalle ashe gwara da baka je wajen ba kenan.
Wallahi. Ina cikin uniform ɗina.
Presidential decoration nake. Ka zo kai bloody civilian, kana ɗan abu na ɗan cakwakiyar kan hanya, ka zo kana zagi, kana cin mutuncin uniform ɗin da ni nake kawo maka tsaron da kake takama da shi. Wannan cin mutunci ne da rashin mutunci da rashin imani. Kuma ya kamata a ce shi shugaban ƙasa ya tabbatar da ya hukunta Wike akan wannan abun, domin ba wai sojan ya wulaƙanta ba. Presidential decoration da president ya wa musu a matsayinsu na sojoji shi ya wulaƙanta, kuma kaga president ne direct ya wulaƙanta.
Gaskiya haka aka ce.
Haka yake ma, ba ma haka yake ba, haka constitution din ya faɗa. Duk wanda ya wulaƙanta uniform din soja, kowane uniform ya wulaƙanta shi, to ka wulaƙanta kamar president ne ka wulaƙanta, tunda su direct presidential decoration suka yi. So saboda haka abin da Wike ya yi, ya kamata Asiwaju ya hukunta shi kuma ya gaggauta koran shi daga wannan kujeran, domin wallahi tallahi wannan irin abin ne yake kawo juyin mulki a ƙasa. Shi yake haddasa juyin mulki, shi yake haddasa fitina tsakanin 'yan siyasa da sojoji, saboda babu daraja, ba a daraja su ba, ba a nuna musu mutunci ba. Ka zo kana kiran mutum a cikin uniform ɗinsa, kana ce musu fool, kana ce mai he's a fool, he's a fool, kana mai ihu ya yi shiru, ya yi shiru, bayan a doka, a tsaro, a kome a na ƙasa yana gaba da kai, yana gaba da shi.
Tunda yana wakiltar shugaban
Yana wakiltar shugaban ƙasa ne.
Gaskiya ne.
Kai kuma you are just a common political appointment, common a minister, common minister. Wanda yau yau ɗin nan president ya ga dama kawai zai rubuta kawai ya kore ka, ya kore ka. So ina kira ga Asiwaju, ga mai ba su shawara da kuma shugaban abin nan NSA.
Na mai ba shugaban ƙasa shawara.
Yawa, mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro, ya kamata ya sani ko shi ne aka yi wa wannan abun a matsayinsa na yana cikin uniform, ba zai ji daɗi ba. Saboda haka abin da ya kori ya nuna rashin ƙwarewansa da rashin mutuncinsa da rashin adalcinsa a fuskan duniya. Ya wulaƙanta jami'an tsaron Najeriya, ya wulaƙanta kuma shugaban ƙasa Asiwaju a idon duniya. Wannan abun kaɗai ya kamata a ce Asiwaju ya yi waje da shi, ya kora shi.
Na'am. To banda wannan, bar mu kalli turka-turkar ita wannan jam'iyyar ku ta PDP, inda a yanzu haka ma ɗazun aka gama ba ta kashi a wajen aka ba hamata iska tare da tarwatsa mutane da barkono mai sa hawaye. Bari mu tafi wato mu tafi Oyo, babban birnin jihar ta, wato mu tafi Ibadan, babban birnin jihar Oyo, inda aka gudanar da wato taro na wato babban taron ku na ƙasa da aka yi, wadda har kai ga zaɓen shi shugaban jam'iyya da dai wasu gyare-gyare, inda tashin farko aka amince da cewar a kori wasu domin gyara a cikin ita jam'iyyar, wanda kuma har cikin su hada shi ministan birnin tarayya a Abuja Nyesom Wike, tare da su Anyanwu da dai wasu mutane ɗaiɗaiku da dai makamantansu. Shi ya kalli wannan taro, duk da ma da an kira an ji ra'ayin shi wato Sule Lamido yana cewa taron da aka yi a Ibadan taro ne kawai na shan shayi da dai makamantansu, yana kalubalanta wannan taro.
Eto, a yin taron nan kowa na da nashi manufa, kuma kowa na da nashi dalili da ya sa yi wannan taron. Da wanda suka je da wanda suka ƙi zuwa, kowanne suna da wannan na da nasu High Court wannan ta ba da dama su je su yi, wannan ta ce ba za su yi ba.
dalili.
To kowa na da nashi. Wanda in suka ɗauki daga ɗayan da ya ce eh, suna da dama su je su aiwatar da abinsu, suna da hujja, kotu ce, High Court ta basu. In ka dawo ta nan ka ce Ɗaya ɓangaren da suka ce ba za su je ba, su Nyesom Wike kenan da su Anyanwu da suke kokuwa da nasu national chairman din wanda ba a san ma daga ina ya fito ba.
Ɗaya ɓangaren.
Su ma suna da nasu da za su ce maka ai kotu ta ce a zo a sulhanta.
To shekara nawa za a yi ana sulhu? Shekara nawa ake yin sulhu? Tun daga Wike, Wike shine problem ɗin jam'iyya. Na faɗa tun ba yau ba, na faɗa tun ba yau ba. Na kira su Ƙauran Bauchi a nan gida, na gaya musu duk masu bin Wike za su zo su yi da na sani. Yau ba su yi da na sani ba? Su Seyi Makinde ba da su aka yi G5 governors ba, da suka yi betraying ɗin Waziri ba, suka zo suka mara wa Asiwaju. To yau gashi ba a je ko ina ba, Makinde gashi nan ya fara gani. Ƙauran Bauchin gashi ba a je ko ina ba, gashi ya fara gani. So menene, menene? Gashi abun yana fita a fili. Wannan wulakanci, wannan wulakanci, kullum za a ci gaba da fama da abu ɗaya ne. To dole ne a fuskanci abu ɗaya, a wargaza ko a wargaza jam'iyyan, a haɗa sabuwa ta tsaya, ko kuma a kore mutum da ƙarfin tsiya, a kora su su tafi, a san yadda za a yi pulling ɗin back ɗin jam'iyyan ta zauna daidai. So that's the only way.
To amma honorable, ta ina za a bi a kawo hanyar a kawo warware wannan matsala?
Warwarewan matsala, na gaya maka, tabbas in Wike na cikin jam'iyyan PDP, to ba za a samu warwarewan matsala ba. Saboda shi antidemokuraɗiyya ne, ba demokradiyya yake yi ba. Shi ɗan jagaliya ne, shi ɗan ta'adda ne, shi ɗan abin nan ne, irin mutanen nan ne wanda kawai ba su san alƙiblansu ba, su kawai banga suka iya. To su ne Wike.
Na'am, to.
A doka, a siyasa, bai kamata a ce ana ma'amala da irin waɗannan mutanen ba. Ni na faɗa tun ba yau ba, kuma na hana, kuma na tabbatar, na ce tun farkon da aka fara rikicin nan, tun kafin a je zaɓen 2023, na ce a yi ƙoƙari a dakatar da Wike, a dakatar da shi, a dakatar da shi, a hana shi, a tabbatar da ba shi ba ne ba yake da ƙarfin wani abin faɗa a PDP ba. Amma aka yi burus, wasu suka yi ta romancing ɗin abin, suna bin shi, suna ansan abin hannunsa, wannan suna karɓa, wannan suna hadda Damagun ɗin. Yana daga cikin factor da suka yi contributing na lalatawa. Su Ƙauran Bauchin suna ciki, su Fintiri suna ciki, dukkanin gwamnonin nan na PDP suna ciki, suna daga cikin contributed factors da suka lalata jam'iyyar sakamakon son rai da son abin duniya. Kullum nakan faɗa, kai Fintiri, Waziri shi ya yi ka, shi ya yi komai naka, shi ya yi sanadiyyan ka zaman ka gwamna. Allah ne ya yi, amma shi ne ya playing ɗin role, shi ne sanadi, shi ne komai. A 2023 ina daga cikin wanda suka yi ƙara ƙarfi wajen Waziri ya sa baki kada a kori Fintiri akan kujerar nan. Ba don haka ba da Binani za a ba kujerar nan. Ina daga cikin wanda suka yi emphasizing Waziri ya bar Abuja ya koma ya je Adamawa, ya je ya zauna, ya tabbatar da Fintiri ya koma, saboda in ya bari Waziri ya yi losing din state ɗinsa, so politically suna so su karya Waziri daga jiharsa. Na nuna mai haka, na gaya mai haka, kuma ya yadda, kuma aka je aka ba shi da shawara, aka yi inda ya kamata, aka ba da shawara. Kuma a ranan da na yi magana, a ranar Waziri ya kira press conference, ya yi press conference akan abin da ke faruwa a Adamawa, cin mutuncin ya yi yawa, ana so a yi abin nan, a danne, a ƙwace zaɓen da ƙarfi da yaji. Ba don haka ba Fintiri da yanzu ba a labarinsa. Amma a lokacin ma Fintirin na faɗa da Wazirin. Amma muka yi haƙuri, muka danne, muka sa Waziri ya danne, ya yi haƙuri. A duk Najeriya babu ɗan siyasa mai haƙuri, mai danne haƙurinsa, ka cutar da shi, ka cutar da shi, ya yi haƙuri ya danne irin Waziri. Wallahi babu shi. Babu shi. Ka gaya min, In akwai ɗaya ka gaya min, duk wani ɗan siyasa da ka yi wa rashin mutunci to sai ya rama. Sai ya rama, amma ban da Waziri.
To amma honorable, menene makomar ita jam'iyyar ku ta PDP? Gashi zabukan 2027 suna ƙara karatowa, sannan kuma gashi har yanzu ga fitintunu iri-iri daban-daban, ba iya warware waɗannan matsaloli ba. Sannan kuma gashi ana ta gudun daga jam'iyyun adawa ana ta komawa jam'iyya mai mulki. Shin ba ka ganin haka din babban barazana ce ga ita jam'iyyar ku da zai iya hana ta yin tasiri a zabukan 2027?
To ka san kowanne da lokacinsa. Abin da ya faru ya faru. An lalata jam'iyyar da tafi kowace jam'iyya ƙarfi, aka bata, an ɓata ta, an kashe ta sakamakon son kayin wajensu, kamar yadda na faɗa, irin su Nyesom Wike, su wa'yansu daga cikin makarrabansa, karnukansa da suke binsa suna haushi, duk an yi amfani da su. An yi amfani da Nyesom Wike, ya yi amfani da ƙarfinsa da kuɗinsa da lokacinsa, ya taɓarɓarar da jam'iyyar, ya kashe ta. So ni a ganina, in ana so a samu opposition mai kyau da zai confronting ɗin shugaban ƙasa 2027, saboda kuma ga ƙarancin lokaci da ke gabatowa na harkan zaɓe, nan da shekara mai zuwa za ka ga an fara harkan zaɓe ya fara. So dole ne, dole ne a tashi tsaye, dole mu fahimci menene muka dosa, ina muka dosa. Dole PDP ta san cewa in PDP ne, PDP ne, in ba PDP ba ne ba, to ina muka dosa. Dole mu je mu sake forming. In PDP ba za ta yi tasiri ba, dole mu je mu samu wata jam'iyya mu mara mata baya, mu koma cikinta, mu tsaya tsayin daka a samu opposition mai ƙarfi. In kuma PDP ne, za a sake garan bawul ɗinta, a dawo da mutane da kyau, da a sa doka a kori 'yan ta'addan siyasan wanda aka yi hayansu suka wargaza jam'iyyan, a tabbatar da an kore su, an hukunta su, tukunna a gyara jam'iyyar, tukunna a gayyato dattawanta na da da wanda suke yi ciki, wanda suka koma wata jam'iyya, a kira su a sake harmonizing, a tafi tare. So that's the only way.
To wannan haka yake. Baya ga batun waɗannan turka-turka, mu kalli Tarayyar Turai da ƙasar Amurka, inda suka fitar da sanarwar cewar akwai wato dimokuraɗiyya tana cikin wani hali, ana yi wa dimokuraɗiyya karan wato tsaye, ana yi mata wato kusan kamar tana son ta mutu ko a kashe ta, watakila biyo bayan nazari da aka yi a kwanakin baya da irin jita-jita da aka rinka yi na yunkurin batun maganan juyin mulki da bai yi nasara ba da dai makamantansu. Shin a iya cewa dimokuraɗiyya tana cikin wani hali a Najeriya?
Eh to, tabbas demokuraɗiyya na cikin halin ha'ula'i a Najeriya. Halin da take ciki saboda an ɗauki kashe system ɗin demokuraɗiyya na one party system. In demokuraɗiyya ta dawo one party system kam, ai babu demokuraɗiyya. Gwara mulkin soja, kasancewa mulkin soja kake yi. So hanyar da aka ɗauko kenan, kuma ummul habaisin wanda ya ɗauko wannan hanyar ɓata wannan abun a tafiya haka shine Nyesom Wike ɗin da nake gaya maka, ministan babban tarayyar Abuja. Shi ne wanda ya kawo wannan ummul haba'isin kashe jam'iyyar adawa, ya kuma rinkan bin su da abin da dokokin da ya kamata da bai kamata ba, yana ɗaure su da su, domin shi yake kula da harkan judiciary na ƙasa. Da shi ne technically shi ne judiciary Najeriya. Yawa, so saboda haka shi ya taɓarɓarar da demokradiyya. Ga shi confrontation da ya zo yana yi da soja nan ma ya tabbatar da ya nuna cewa yes, ba demokradiyyan yake yi ba. Ba a taɓa samun inda ɗan siyasa ya zo yana gaba da gaba da soja yana zagin sa zagi irin wannan ba tun da aka fara siyasa a Najeriya, ba a taɓa yi ba sai wannan karo. So kaga alaman demokradiyyan ta shiga hanyar ɓallewa, saboda a irin wannan kalmomi da suke tunzirarwa da zage-zage da ake zagin sojoji da uniform men, shi yake kawo Juyin ƙasa.
Na'am.
Soja su ɗauka.
Na'am.
Saboda in har akwai irin masu zuciya na ko kuma masu irin zuciyan Yarima a saman gwamnati, saman kujerun mukaman soja, suka ga ana wa yadda aka yi wa Yarima, Lieutenant Yarima, to tabbas za su iya ɗaukan mataki. Saboda sun san cewa ba za a ko sun kai ƙara ba za a hukunta Wike ba.
Na ƙarfin soji.
So za a iya ɗaukan mataki a juyin mulki domin a hukunta shi Da wannan a mai hukunci, kuma a hukunta dukkan 'yan siyasa, da wanda ya ji da wanda bai gani ba.
Da wannan.
So saboda haka siyasan tana hanyar rushewa a Najeriya.
Na'am. Idan muka kalli a Najeriya, kusan 'yan ƙasa da yawa sun dawo daga rakiya ko kuma sun rasa aminci ko kuma yarda na wato abin da shafi hukunce-hukuncen kotuna wajen jan kafa da wato nuna son kai a wani ɓangare da dai makamantansu.
Yawa.
A jiya an jiyo shi mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana gargaɗin alƙalan ƙasar nan da cewar su yi duk mai yiwuwa su dawo da aminci da yarda a zukatan al'ummar Najeriya na yarda da kotunan ƙasar nan, da har ma ya gargaɗe su dangane da batun shari'o'in da ake na jan kafa da yanke hukunci da dai abubuwa makamantansu. Idan muka kalli, akwai abubuwa da dama, ko da a yanzu a cikin maganganu ka ba da misalin a rarrabuwan kai da aka samu a jam'iyyar PDP. Wancan kotu ta ce ku je ku yi, wannan kotu kuma ta je ta ce a'a, a dakata a jiya sulhu. Shin kundin tsarin mulki guda da yake, menene aya da kumsa ne bambanta na fassara abin da shafi hukunce-hukunce a ƙasar nan har da ake samun wato karo da juna a wajen wasu hukunce-hukunce da dai makamantansu? Shin ya kalli waɗannan gargaɗi na shugaban ƙasa ga alƙalai?
To, na farko, gargaɗi ga shugaban ƙasa ga alƙalai ba zai yi tasiri ba.
Me yasa bai zai tasiri ba?
Saboda suna ƙarƙashinsa ne. Shi yake ba da doka, shi yake sa a yi, shi ke hanawa a yi. Wannan zai yi ne domin ya nuna cewa shi yana ƙoƙari a ɓangaren shari'a. Amma maganan gaskiya, in ana so su yi aikinsu yadda ya kamata, a ba su su ci karensu ba babbaka, let them be independent. Kada su kasance dependent to any section na law na ƙasar nan, either legislative ko kuma executive din. Su kasance as a judiciary, su suke tsaye da kafansu, su suke tunanin ma waye za su kafa a matsayin CJN ɗinsu next da zai zama ya kasance musu election ne. Let it go by election, not by selection, kamar yadda ake yi.
Na'am.
Yawa, so in aka je by election ne, ana sa CJN by election ne, so su suka san kansu, su suka san wanda za su sa, kuma su suka san yadda za su yi su yi garan bawul ɗin abinsu, su gyara abinsu. The only thing, a budgetary allocation ɗinsu, let it be 100% to their own.
Na'am.
Babu wani abin da za a taba musu, a ba su abinsu, gashi nan, karen ku ci karen ku babu baka. Duk wanda ya ba daidai ba, ku hukunta shi. Kai ya kasance immunity da ake tunani, a yi ƙara limiting ɗin immunity ɗin, a rage wa waɗansu immunity ɗinsu. Ko kana kan kujera, akwai waɗansu section a constitution, akwai abubuwan da in ka yi wannan abun baka da immunity a kansa.
Ƙwarai da gaske.
Ba kome ne za a ce kana da immunity a kai ba. Don kana kan wasatin kujera, a ce akwai abun da in ka aikata sai doka ta kama ka.
Na'am. Jam'iyyar ku ta PDP tana nan tana ta ƙara samun raguwa, domin kuwa a jiya mambobi kusan 15 daga jihar Taraba da kakakin majalisar dokokin jihar ta Taraba suka tattara suka fice daga jam'iyyar su ta PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, wanda ana kishin kishin nan wannan kamar sharar fage ne wanda shi ma gwamna Agbu Kefas watakila yana kan zuwa zai iya barin jam'iyyar ta PDP ya koma. Ba ka gani haka zai iya kai yana ta taskara muku jam'iyyar ku?
To, batun Kefas kam ya ma koma. Announcing ne kawai bai yi ba, kuma yana tabbatar maka watakila goben nan za ka ji announcement ɗin shi.
Na'am.
Yawa, so duka abin da ke kawo wannan shine rashin adalci. Rashin adalci da kuma mu a matsayinmu na opposition da ya kamata mu tsaya mu yi garan bawul, mu gyara, mu yi opposition ɗin da kyau.
Mun gagara. Mun sa sentiment a ciki, mun sa son rai, mun sa son abun duniya kamar yadda na gaya maka. Wanda shugabanninmu da yawansu abin da suka sa a gaba kenan, shi yasa suka lalata jam'iyyar, suka wulaƙanta ta. Wanda da mu ne matasa za mu ɗauki alhakin ragaman jam'iyyar, so ina tabbatar maka za mu iya dawo da ita cikin lifeline ɗinta yadda take da ko sama da yadda take da. So amma su ba su ba mu dama ba, sakamakon suna ganin cewa da shi suke cin abinci.
Na'am.
Wasu na faɗan cewa wai in kana opposition ba ka zama mabaraci, ba ka zama mabaraci, dole sai kana lallaba kana abin nan. Tun da nake rabona da jam'iyyar APC tun 1999.
Na'am. Daga jam'iyya mai mulki ko kuma
Daga jam'iyya mai mulki.
Kullum adawa kake?
A adawa nake. Na koma adawa na, na ci gaba da adawa na, ina ci, ina sha, ina sutura, ina komai, alhamdulillah. Ban ragu ba kuma ban ragu ta ko ina ba sai karuwa. Sai kuma cikin godiyan Ubangiji, in ka saka kai kwaɗayi gare ka, abin da kake da shi bai isar da kai, sai ka rinka nuna kwaɗayinka a fili, to shine za ka kasance wahalalle, kuma har gobe ba za abin duniya ba zai ishe ka ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yawa.
Kasancewar lokaci yana ta hararo mu, mu kalli jihohin nan, mu fara da jihar ka ta Gombe. Shin ina makomar waɗannan jam'iyyar PDP a waɗannan jihohi tun daga abin da ke faruwa a mataki na ƙasa?
So tsoron da nake yi ko kuma kira da nake yi, ba wai kaka a jihata ta Gombe muna da jam'i PDP tana da ƙarfi.
Na'am. Na'am.
Amma tsoron abu ɗaya da nake yi shine zai iya kaiwa a ce an tafi a wannan gabar ta rikita-rikitan nan da an ƙi barin a sake wuyan PDP ta tsaya ta zauna da ƙafanta. A zo a yi zaɓuɓɓuka da yawa, daga baya a zo a rushe su, a ce muka cewa ai convention ɗin da kuka yi, ai referring to convention ɗin da aka yi ko kuma da abin nan da aka yi, ai kotu ta haramta wannan abu.
Ta wargaza shi.
Ta wargaza shi. Kaga duk wanda ya ci kujera a wannan kan abin nan ɗin, kaga ya kashe kuɗinsa a banza, ya abin nan. So saboda haka dole ne kafin lokacin mu yi ƙoƙari mu gyara ɓarakan gidanmu, mu ɗaure ta, mu san menene ke kai, menene ake ciki.
Na'am.
Shin PDP muke ciki, lifeline ɗin mu kenan muke ciki, mu tafi a haka, ko kuma a'a za a waɗanda suka sai da ita sun ci gaba da sai da ita ne har abada, har sai an koma wata jam'iyya, an marawa wata jam'iyya.
To kana ganin dai jam'iyyar PDP za ta yi tasiri a jihar ta Gombe?
Insha Allah, in dai aka samu aka gyara barakan, ba mu da matsala, ba mu da haufi. PDP ne jam'iyyar Gombe, jiha ce ta PDP, kowa sani.
An san ka jam'iyya ta adawa ta PDP, ana ganin ga rikita rikita, ana ganin wasu abokan harkokin ku ne a siyasa sun ma bayyana, ba su bayyana ficewarsu ba, amma dai ba sa shiga jam'iyyar, suna ana dama da su. Har yanzu mutane ba su ji ina ka dosa ba. Shin kana na jam'iyyar PDP ko kuma kai ma kana nan ka canza layi?
Ina nan cikin jam'iyyata ta PDP. Ai na gaya maka ina nan cikinta, kuma muna neman yadda za a yi a nemi yadda za a yi a ɗinke barakan, a gyara tafiyan.
Na'am. Na'am.
Shine burinmu.
Kuma kana ganin cewa za a cimma nasara kafin?
Insha Allahu, insha Allahu.
To wasu suna ganin ma a Gombe ma jam'iyyar ta PDP kamar ba ta da ɗan takara da zai fito ya taya mata takara a nan gaba.
Ba damuwa, su bari sai lokacin yayi.
Kwanton bauna ne?
Eh, a to dama in lokaci yayi lokacin ne za a fito. Ai yanzu ba lokacin siyasa ba ne.
Eh, lalle dai kan.
Yawa, har yanzu muna nan mun yi likimo ne, muna kallon su.
Na'am.
Yawa.
To da kai ke idan muka kalli matasa da kuma irin abubuwan da suke ta faruwa musamman a ƙasa da dai makamantansu, wanda ko kwanakin baya akwai wata tafiya da aka bullo da ita wanda ne na san ka kalubalanci tafiyar matasa a nan wajen, kuma tun daga nan lokacin ban sake jin ɗuriyar ta ba. Shin kana ganin matasan akwai wani hoɓɓasa da za su yi domin canza akalar siyasar ƙasar nan, kamar yadda shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kira ga matasa da cewa su kawo canji a ƙasar nan da ma Afirka baki ɗaya?
To matasa na da role da za su yi playing sosai. 70% na vote
Na'am.
matasa ne da mata. 70 to 80% na vote matasa ne da mata.
Na'am.
So kaga ko ai in ana so a canza, in suka ƙuduri niyyan canzawan, za su canza. But kullum abin da nake gaya maka, problem ɗinmu ɗaya ne da waɗansu ancestors ɗinmu.
Na'am. Tofa.
Magabatanmu da waɗansu magabatanmu. Kusan problem ɗinmu ɗaya ne. Ba ma ƙoshi, ba ma nuna cewa ba za mu bi kwaɗayi ba, ba ma nuna cewa yau integrity ɗinmu ya fi ƙarfin abin da za a biya mu a saye mu ba. Ya kamata a ce ka san kanka, kana da principle, ka san cewa ba kuɗi ne da burinka da wani zai biya ka ya saye ka ba.
Na'am.
Kai burinka kana so kyautata wa al'ummanka ne. Burinka ya za ka kawo wani canji a cikin al'ummanka. Shi ne ya kamata ka kasance kana da wannan principle ɗin a tattare da kai. In kana da su, to insha Allahu za ka yi scaling duka wayannan abubuwan. Da matasa gaba ɗaya za a haɗa kai, a haɗa zuciya waje ɗaya. Yau kuɗinka, Abdul Fattah, ba zai tsole mana ido ba. In yau ka tara mu, ka ɗauki biliyan 100 ka ajiye mana, ka ce mu yi wane kaza, in muka ga bai cancanta ba, ba kuma cikin irin categories ɗin tsarin gyara ƙasa yake ba, sai mu yi burus da su. Burus za mu yi da su kawai, mu ci gaba da abu ne.
Su kuɗin.
A to.
Na'am. Gaskiya ne.
In kuma kun karɓa, sai ku yi amfani da kuɗin domin ku yaƙe shi.
To fa.
Ku kawo abin da ya cancanta.
Kun ci kuɗinsa kuma ku ƙi zaɓensa.
Of course. Ai ba haramun ba ne ba.
Eh, na'am.
Halal ne don ka anshi kuɗin ɗan siyasan da ka san bai cancance ka ba. Amma ka kada shi kuma da kuɗin shi, ka kada shi, ka anshi kuɗin shi, ka kada shi, ka zaɓi wanda ya cancanta, wanda ka san cewa zai wa al'umman ka abu. Halal ne.
Na'am, ya halatta.
Ya halasta.
Na'am.
Daman ai shi ya zo ya saye ka ne domin ka ya cutar da kai. Allah ya baka dama ka farga, ka ansa kuma ka yaƙe shi da shi. Shikenan.
To.
Yanzu kaman Asiwaju ne. In yau tiriliyon zai bani, insha Allah zan iya yakansa da su.
Za ka karɓi kuɗin?
Zan karɓa kuma zan yaƙe shi da su.
Na'am. To a gurguje, honorable, a cikin ɗan lokacin da ya ɗan rage mana, bari mu mai da mu jihar ta Gombe. Jihar Gombe, idan ka leƙa kalli tun daga lokacin marigayi shi Habu Hashidu da kuma zuwa Danjuma Goje, shi Ibrahim Hassan Dankwambo da kuma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, za ka ga cewar bai wuce ba, za ka iya cewa kawai Habu Hashidu watakila shine wadda ya fara aikin gwamnati, wanda yake ma'ana ma'aikacin gwamnati ya mulki jihar ta Gombe. Idan muka leƙa muka ga cewar shin Gombe tana buƙatan misali 'yan kasuwa su ci gaba da mulkinta kamar yadda a yanzu ake ta hasashe watakila ko da wannan ya tafi a matsayinsa ɗan kasuwa, ana ganin watakila da gwamna ɗan kasuwa ne zai zo, ko akwai buƙatan a gwada wanda ya san menene abin shafi harkan gwamnati da tsarin gwamnati da wasu abubuwa, ba kaman ana iya cewa kamar akwai wanda suke 'yan jari hujja suna iya ɗaukan kuɗin gwamnatin su ɗauka cewar kawai kuɗin su ne na jihar da dai makamantansu. Irin misalai da ya ga mutane da yawan gaske wadda sun fara aikin matakin gwamnati tun daga mataki na farko da dai makamantansu. A gurguje zan so ka amsa wannan tambaya.
To Abdul Fattah, wannan abu ko don mulki ga 'yan kasuwa ba haramun ba ne ba. Amma irin wannan mulkin da Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi haramun ne.
To fa.
Saboda ya gallaza wa dukkanin 'yan Gombe, ya saka su a cikin wani rayuwa na talauci da kunci.
Haka suka ce?
Har gobe haka muke cewa.
To.
In kai baka jewa, kai baka nan, baka ciki, in baka ciki wani naka na ciki.
Na'am.
Duk mun sani muna cikin jihar Gombe nan. So in har irin wannan tafiya ne, ba ma fatanta. Muna son wanda technocrat, wanda ya fahimci menene aiki, ya san menene ya kamata, menene mutuncin ma'aikata da mutuncin al'umma. Kuma ko ta wani section, shi yasa na ce maka ba za mu ce wai ba, ko da ɗan kasuwan ne, in ya san mutuncin ma'aikata, ya san mutuncin 'yan ƙasa, to alhamdulillahi.
Na'am.
Kuma zai zo ya yi mana abin da ya cancanta a yi.
Na'am.
Wala ba sa muna welcoming dinsa.
To masha Allah.
Yawwa.
Menene kiran ga 'yan jihar Gombe da ma ƙasa baki ɗaya?
Kirana ga mutanen jihata shine 2027 na kusa da bakin ƙofar su ko bakin ƙofar mu gaba ɗaya. Mu buɗe ido, mu tashi tsaye, mu duba wanda ya cancanta, wanda ya dace, wanda kuma ya san darajan ku, ya san darajan al'umma, ya san mutunci, ya san mutuntawa, wanda zai muku adalci, ku zaɓe shi a kowace irin kujera. Ba wai sai kun yi abin nan ba, ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi, in dai ya san mutunci, ya san mutuntawa, ya san darajan ku, to ku yi shi. Yawwa.
To wannan haka yake.
Yawwa, sai kirana ga 'yan Najeriya, the same thing ne, 2027 yana kan hanya. Lokaci ne da zai zo da zai nuna mana cewa ga wanda ya kamata mu zaba. Mun ga kamun ludayin Asiwaju da APC su daga hawan tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari zuwa yanzu. Mun san irin in ci gaba ne suka kawo mana, mun sani in ci baya ne suka kawo mana, duk mun sani. So zaɓi ya rage gare mu, yawwa, ba ga 'yan koron kiɗa ba.
Na to muna godiya ƙwarai ƙwarai da suke da amsa nan gaita da wanda kai a daidai lokaci. Masu kallon mu, saboda hali na lokaci za mu da asa aya cikin shirin namu ne, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1:30 na rana muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah, sannan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake masani na kan tattalin arziki, dan kasuwa, kuma mai shiri da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, kuma dan siyasa a gefe guda, sai kuma ɗaliba mai sanin makamar aiki Fatima Mamman Sadiq, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Kumbi, abokan aiki da suka taya shirin yanzu muku nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.